Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare gami da kallonmu, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Salon Mulkin Dimokuraɗiyya. Salon Mulkin Dimokuraɗiyya shiri ne da ya ta'allaka kacokam a cikin harkokin siyasa, wanda muke zantawa da gogaggun 'yan siyasa, matasa da kuma dattawa 'yan mazan jiya. Yau ma a cikin shirin, in mai kowa mai komi ya amince, za ku gan mu da babban baƙonmu a cikin shirin, Alhaji Umaru Akama Shirwa Mai'adua, ɗan gwagwarmaya fitacce da ya yi suna a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Alhaji Umaru, barka da shigowa shirin Salon Mulkin Dimokuraɗiyya.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, Alhaji Umaru, ga ka ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma na Mai'adua.
Gaskiya ne.
Shin za mu ce me ya burge ka ko kuma me ya baka sha'awar tsayawa takara a ƙaramar hukuma na neman shugabancin shugaban ƙaramar hukuma? Duk da kiraye-kirayen da matasa ke yi cewa ya kamata a ce lokacinsu ya yi, shin matasan sun ɗan gaza ne ko dattawan ne har yau ba su kai ƙarshen da ya kamata su ba da ba?
To, assalamu alaikum masu kallo na a wannan gidan rediyo Salwa mai albarka. Saboda tabbas gidan rediyon ku gidan rediyo ce wadda ma yanzu muke alfahari da ita a jihar Radio and television.
Rediyo da talabijin. Gaskiya ne.
Muna alfahari da ita saboda tana wayar da kan jama'a ta kowane ɓangare. Muna alfahari da wannan gidan rediyo gaskiya. Kamar tambaya da ka mini, gaskiya gaskiya ce ka faɗa. Saboda a shekaru na a yanzu yadda na kusan tun nehu muke siyasa. Mun taka rawa kowace iri. Kuma jihar nan alhamdulillahi baka da ƙaramar hukumar da bata san wane ne Umar Akama Shirwa ba. Har aka ce ga na fito takara, to gaskiyar magana abin zai ta wa mutane ya abin yake. Tunda an yi kira, an yi kira shekara 30 baya, a fito ba, a fito ba. Amma yanzu sai na amsa kiran matasa, domin gaskiyar magana ni matasa ne suka fito ni. Saboda tauye su da aka yi. An tauye masa matasa, ba a komi da su a cikin wannan harkoki na mulki, musamman ƙananan hukumomi. To, kuma an rasa mai fitowa. Ka san in aka ce ana gwamnati, to kullum majority 'yan siyasa ba a iya ba mai ra'ayin kanshi. Kowa jira yake sai wane ko wane ya ce fito.
To kai ma yanzu a iya cewa gwamnati ta ce ka fito da matasa ko dai?
Ni a takara ta duk wani wanda ya shafi cikin gidan gwamnati ko wajen gwamnati ko gidan masu kuɗi, baka da mutum ɗaya wanda ya ce mun fito takara. Matasa ne suka ce in fito, dan ni ne suke kallon in Allah ya bani shugabanci, to matasa ne ke shugabanci bisa ga kyautatawar da ke tsakaninmu da su.
To amma Alhaji Umaru, ya kake kallon takarar tun da ka ce babu gwamnati ciki, babu wani mai kuɗi, tunda siyasa sai da kuɗi kuma sai da gwamnati? Ba ka tunanin cewa gwamnatin tana iya kawo ɗan takararta wanda zai yi wani cakalar da kai?
To dama ita jam'iyya, in ka zo jam'iyya mai gwamnati, ai ba kawai ba ne ka mana matsala a ƙasar nan da jihohin nan baki ɗaya illa son rai. Da za mu ƙyale a zo a yi ko da zaɓe ne irin na Kaduna. Kaga shi ma ba wai an yi shi daidai ba 100%. Amma a tafiyar gwamnati yadda ake abubuwa ke gudana, irin yadda gwamnatocin PDP na baya suka yi, su kwashe duka. To kaga a nan da za a yi irin na Kaduna, to muna kallon a riƙa barin mutane ko da jam'iyyar, misali yanzu ko da jam'iyyar mu ta APC za ta yadda ta fiddo waɗanda su ne jama'a ke so a local gamma. Dama ai baka tunanin cewar ga wata jam'iyya can ga gwamnati, har ka riƙa tunanin ma wata jam'iyya za ta iya cin zaɓe. Saboda ai ita PDP daman ai mu muka yi ta. Mu ne 'yan PDP kuma muka baro ta baki ɗaya muka taho bisa ga rashin al'amura na fasuwar kai da kuma rashin na antifati, kana wata kana fati ka hana a zaɓi ɗan takara.
A iya cewa kuna ganin cewa ɗauki ɗorar da aka dinga yi da mutane ke zargin cewa PDP ta yi shine kake tunanin za a iya yi a jam'iyyar APC ko?
Ba na wannan tunanin. Ba na wannan tunanin. Da akwai wannan tunanin, da hukumar zaɓe da sai ta ce nan da wata ɗaya a zo a yi zaɓe.
Saboda haka hukumar zaɓe ta tantance, ta ba da ƙa'ida wanda ya kamata a bada. Kuma dama duk inda jam'iyyar adawa take, ai ta san mutanen sun bar ta sun koma gwamnati. Kawai da irin cika umarni ne na jam'iyya ta fito ta yi takara, kar a ce ta kasa. Amma daman ai ita APC ita za ta cinye zaɓe. Illa iyaka in an sanya 'yan takara waɗanda jama'a ke so. Dan da zaran an sanya waɗanda san ran gwamnati ko san ran wani a gwamnati ko san ran wani kwamishina ko wani SA ko wani mai kuɗi ko ma wane ne, idan aka ce ra'ayin shi aka bi ba ra'ayin abu da mutane ke so ba, to ana ake samun matsala. Saboda haka kuma ina kallon ita APC ba za ta yarda da haka ba. APC za ta yi abu bisa adalci. Misali, a matsayina na wanda aka ce in hutu ake ta kira na, idan ban fito ba na bayar da waɗannan yaran. Kuma ni ba ƙarƙashin kowa nake ba, tunda na fara takara har inda yau take, baka da wani gida da na je gurin wani. Ina da mutane da na taimaka a siyasa sama da shekara 30, na yi taimako iri-iri. Amma yanzu na fito takara ta kamar yadda na rubuta jiya a shafina na Facebook, waƙar Garba Gashuwa, ya ce ba ka sanin yadda kake sai ka fito zaɓe, ba ka sanin masoyanka sai ka fito zaɓe, ba ka sanin wanda zai iya taimakonka sai ka fito zaɓe. To alhamdulillahi na fito zaɓe, kuma tsakani da Allah, da Allah da raina ne Allah ya amsa a haka. Na samu goyon bayan da na samu da irin yadda mutane ke ta nuna, ake ta abubuwa a kaina, ake ta nuna min soyayya da ƙamna a Mai'adua da ita ce mahaifata. Wanda suka fito suna takara shekara 6 ba su sami goyon bayan da na samu ba. Yanzu wannan zancen da nake gama, ban cika wata guda da rabi ba ina wannan takara, amma goyon bayan da na samu yan shekara 6 dukan kada yan takara ba su da goyon bata bayana. Da a ce mutuwa ce ne, to da zuriyata da gaskiya da sun samu ragowa ta.
Alhaji Umaru, baka ganin ko wasu su kalli cewa, ko sauran 'yan takara su kalli cewa ka cika baki da yawa, kana nuna cewa kamar ka fi su jama'a? Ita kuma takara ko kuma siyasa sai an baza ake ganewa.
Yo, dalilin ma da yasa na yadda na fito, dan an ce za a yi tinki. Duk ɗan takarar da ke Mai'adua, duk ɗan takarar da ke Mai'adua, tsakani da Allah ya san wane ne Umar a kama shi ruwa. Domin ni ba ko ani nake bada ba, dama ban da shi. Su da suka hudo ni suke zuwa suna hidindimun, yanzu fasta ce ma suna sun tura Kano aje ayo. Duk wata hidima da ka sani da wasu menene da wasu menene duk suke yi, sai dai ni ma an ga masara ta ko na biya yi ƙasa su yi kuɗi kuɗi a ce a kawo aje a kai mar gida.
To Alhaji Umaru, idan ya kasance an samu saɓanin ra'ayi ba a yi atike kuma ya za a kasance?
Za mu tsaya, ai ka san ɗan NEPU baya fitowa takara ya janye. Dan shi ɗan NEPU kullum abin da ɗan NEPU yake so ya ga ana yin siyasa. Shi yasa muke baƙin ciki mu ga an fito takara, mu ga babbar jam'iyyar adawa ta ƙi fitowa, sai irin ƙananan jam'iyyu waɗanda su ba kowa gare su ba su fito. To wannan mu a gurinmu na 'yan NEPU ba haka muke so ba. Muna so duk jam'iyya inda da gaske take to a fito takara. Kuma faɗuwa da ci, ya to in ba a faɗuwa a ci. Yanzu mai girma gwamna ya yi maganar nan. Ya ce lokacin da ya kamata ya zama gwamna Allah bai bashi ba. Ya ce shine na huɗu a ƙasar nan. Yana da ikon da zai zo ya tada hankali, yana da da zai yi, bai yi ba. Ya zo daga baya shigo jam'iyyar nan, kuma ya zo ga waɗanda suka shekara da shekaru a cikinta, kuma ya zo Allah ba shi gwamna. Marigayi Matawalla, Allah ji kansa, kowa nahi suna nan a raye, bai samu gwamnan ba sai da babu kowa Allah ya bashi. Saboda haka ita takara daman duk mutumin da yana takara ko wanda zai ce dole sai na yi, to a yana gani bai wa kanshi adalci ba.
Ƙaramar hukumar Mai'adua ta yi shugabanni kala daban-daban. Baka kallon cewa kana da ƙalubale a Mai'adua idan wani ko kuma su wani gungun wasu mutane ko gwamnati ta hiddo ɗan takara kai tsaye, kai kuma ga ka kana ganin cewa kana bugun ƙirji da cewa matasa ne da al'umma gari suka haɗu suka tursasa ka cewa ka fito takarai?
To magana ta gaskiya, ban da ƙalubale ga duk wanda ya riƙe mulki a Mai'adua. Ban da ƙalubale ga duk masu yin takara a Mai'adua. Da muna haɗuwa mu zauna ya junan mu yi wasa da dariya. Kuma mafi yawa ita jam'iyyar APC, abin da muka fahimce ta, tana so a yi reconciliation ne. A tare a daidaita. Wanda za a taru a zauna, ko kuma in ce a jihar baki ɗaya, ba Mai'adua kaɗai ba. Sai inda ya tsandare ne aka rasa yadda za a yi, To kuma tunda ba ita sasantawa ba doka ba ce. Ko aka ga inda ba a yi adalci ba, kamar ni misali a Mai Addu'a, sai aka ce ba a mun adalcin da ya kamata ba. To sai in zo in ce fam zan siya. Wannan idan an ki sai da mun fam, an nuna mun ƙarfin gwamnati, to kuma daga nan tunda cikin jam'iyyar nake, sai in koma kuma sa ikon Allah ido. In kira matasanmu da sauran dattawanmu da sauransu, in ce to ga halin da ake ciki. Amma da zaran an zo an yi adalci, muka taru mu da muke takara, idan hakan gwamnati take kamar da take so kenan. Sai aka ce wane ne, mu yi junan mu zo mu zauna a ce ku huddo ɗaya. Mu tare ya zuna in ta ƙure, ni in ba da shawara ce to ayi ƙuri'a. Duk da an yi ƙuri'a, amma ni zan ce ko Allah yadda.
To Allah yadda.
Ka gane? To saboda haka.
Me kake kallo kamar a matsayin ƙalubale a takarar taka?
To ƙalubale na a takara ta ni dai ban da shi. Saboda me na ce ma ban da shi? Saboda in an ce delegate ne, in ma ina da shi na delegate ne. Saboda su delegate ba cancanta suke aiki da ita ba, magana ce ta me zaka ba mu.
To cikin matasan da suka tsaya suka jajirce, babu delegate ɗin a ciki?
Akwai delegate. Shi delegate. Delegate da shi da ɗan Boko Haram duk tafiyar su ɗaya. Saboda haka shi delegate ba ruwan shi, ai na yi ta, na yi zaɓen nan. Mun zo mun ba da kuɗi 20,000 20,000 kan wani zaɓe. Wani ya zo ya ba da naira 10,000 10,000, aka ce a gwamnati ta ce wannan za a yi. Kuma aka zaɓe su. Saboda haka shi delegate ba ruwan shi da cancanta, ba ruwan shi ko da kashe garin za a yi duka. Shi in dai ka ba shi kuɗi, to kai ne nashi. Ba ruwan delegate da cancanta.
To amma Alhaji Umaru, tun da kun san da wannan matsala, me yasa lokacin da za a yi zaɓen delegate ɗin ba ku tsaya kuka jajirce sai an yi muku mutanen kirki waɗanda za su iya kawo muku sauyi mai ma'ana a cikin garin ba?
Delegate duk kirkin shi, duk kirkin shi, da jam'iyyar gwamnati da jam'iyyar adawa, duk kirkin shi juya yake. Da lokacin da muka yi PSP, duk gidan rediyo da ka sani a Katsina a lokacin, mu yake so ya gani, ko ni ko PSP, ko Malam Wada, ko Wada, saboda mu yaran Wada nasu ne. Kuma Wada na Allah ji kansa ya taimake mu. Allah ji kan Umar Musa, mun yi adawa iri-iri, muke tuna mushi wani abin. Saɓanin gwamnatin da ake ta yi ta yanzu. Domin kullum Matawalle yana so ka gaya mar wani abu na kuskure, sai ya gyara. Yayin majority yanzu da mutum kuna amana da shi, ka ji wani abu na ba daidai ba, da ka je ka gaya masa, da wataƙila in ba sa'a ba daga ran nan kun bata. In kuma wani abu yake baka daga ran ya daina. Saɓanin mu ba abu da ya dame mu. Yanzu zancen da ke gaya ma ko a yanzu, wallahi ba abin da zan gani na ba daidai ba ana yi, ko wani abu gwamna ya ce a yi ba a yi ba in ji labari, ko wasu wanda suke tare da gwamna waɗanda na ga ba su cancanta ba, faɗi nake ni.
Alhaji Umaru, wani kira gare ka ga ita gwamnatin da kuma sauran jam'iyyu da su takara ko kuma sauran 'yan takara da su?
Ina kira ga gwamnati a yi adalci a cikin jam'iyya. A ɗauko nagartattun 'yan takara na kansiloli, a ɗauko nagartattun ciyamomi, duk inda aka gani kada a yi ɗauki ɗora. Kuma kar a zo a yi amfani irin na zaɓen jam'iyya. Mulki daban ne, ya sha bamban da riƙon jam'iyya. Riƙon jam'iyya za ka ɗauka an zaɓi mutum wajen 30, amma ba su wuce mutum biyu ko uku ba, kullum su za su zo ofis. An samu matsaloli tsawon lokaci ba a samu zaɓe ba saboda ƙara da PDP ta shigar, ake ta shari'a. Sai yanzu ne Allah ya ba da iko bisa ga umarnin kotu, kuma ta ba da umarni mai girma gwamna da ya biya kuɗi ga ciyamomi, kuma alhamdulillah ya biya. Inda ɗan abin da ya rage ma, na san kafin zaɓen nan zai iya biya. To ina kira, duk dafin nan kanka yake. To ka taimaka a zaɓi ciyamomi masu amana, ga kuma ƙananan hukumomi babu kuɗi. Sai an yi amfani da rabanu. To sai an samu jajirtattu waɗanda za su iya amsar rabanin. Sai an samu jajirtattun kansiloli waɗanda za su iya zuwa a tare da su a bi yadda za a riƙe ƙaramar hukumai. Sai an samu jajirtattun duk wanda za su shugabanci waɗannan abubuwan. To shine idan gwamnati ta yi, ta taimaki kanta. Saboda yanayin yadda abubuwa suke ta ƙara taɓarɓarewa da tsadar rayuwar nan wadda ba maganar Katsina bace, ta duniya ce, to sai an zo an yi abu na waɗanda za su iya, ba waɗanda muke so ba ko waɗanda gwamnati ke so. Domin duk yadda ka kai da san mutum, idan za ka ɗora shi shugabanci ya zama a ce an samu matsala, to gara ka ɗora wanda kake tunani ba ka iya sarrafawa ba, idan har zai maka abin da ake so a samu biyan buƙata. Musamman jam'iyyar adawa ba mu tunaninta, tunda ko da sun shiga zaɓe, dan ni a zuciyata ina kallama ba sun iya shiga ba.
Dama ita ce tambayar da nake so in maka, in ce yanzu alal misali sai Allah ya kaddara jam'iyyar ta APC ta baka takara Ya kake ka shirya tunkarar babbar jam'iyyar adawa ta PDP saboda ganin irin namijin shirin da suke cewa sun yi?
To gaskiyar magana, ni a lokacin gaba da nake ciki, magana ta Allah, ba na tunani akwai wata jam'iyya in ba APC ba. Akwai masu riƙe da mukami wanda ke riƙe da jam'iyya. Kamar yadda PSP ya faɗa, shi in kana jam'iyyar adawa yawanci wanda duk za ka gani a cikin to mai mukami ne. Amma duk talakawa, bisa ga wannan online ɗin da aka yi, da tallafin nan da ake ta badawa, da abubuwa na alkhairi da ake shimfiɗawa, musamman in ka shiga Mai'adua kaga irin ci gaban da aka kawo mana da sauransu, ƙasar Mai'aduwan nan alhamdulillah.
Yanzu kana son ka gaya mana cewa jam'iyyar PDP kai in aka baka takara baka kallon ta ma kenan?
Tsakanina da Allah, dan bai kamata in haɗi ba dan wasu dalilai, amma tsakanina da Allah, ina samu takara, ba na tunani ma za a samu ɗan takara da zai fito a Mai'adua a PDP.
To idan aka samu kuma fa, kaddara sai a samu wani ya fito.
Sai dai a yi je kana yi ka dan ka a ce ta kasa tsaida. Saboda duk wanda ka sani ina tare da shi, dan na taimaki kowane ɓangare. Kowane ɓangare na taimake shi. Inda za ka hau group ɗina ka ga irin yadda 'yan PDP suke yaba mini da yadda 'yan APC ba goda ce Mai'adua ba.
To amma baka ganin cewa, Alhaji Umar, cewa a magana zaɓe daban in ta zo ana yaba maka akan abin alkhairi da kake yi daban, amma idan zaɓe ya zo, tunda magana ce ta siyasa, dole dan PDP ya kare martabar jam'iyyar shi, dan APC naku ya kare martabar jam'iyyar shi. Baka tunanin wannan matsalar in ta zo cewa za su juya maka baya su tafi?
Babu juya baya. Abinda babu shi, mutanen da na gaya masu sai masu mukami. Daga chairman na ward, sai exco na ward, sai executive da local government, sai national delegate, sai kuma ɗan takara, wanda su ba ma su yadda su yi ga zaɓen local government sai na nan gaba. Saboda sun san na local government in ma sun taho yanzu, kuma ita PDP wanda ke bata tallafin ana ma su shiga zaɓen ya zama bata da shi.
To wane ne ke bata tallafi?
A baka ji ba baki da.
To a Alhaji Umar, kada ka manta irin wannan bazatan ce ta yi a jihar Kaduna. Inda ta yi wa wuri kujeru da dama inda aka yi fito na fito.
Ba shi ba haka abin yake ba. Kabilanci ne kawai ya shigo.
To nan baka da kabilancin a
Babu shi a Katsina. Katsina 99% dukkan musulmai ne. Ba na tunani. Can kuwa wani abu ne wanda yake ƙalubale mu a matsayinmu na musulmai mu fara ganowa. Ba na tunanin wannan a jihar Katsina.
Masu sauraro game da kallon mu, duba da lokacin da aka ɗiban mashirin ya kawo jiki. Za mu ja lizamin shirin zuwa lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya ba mu dama, ya kuma ba mu aran numfashi, mu ƙara gayyato muku ɗan takarar jam'iyyar APC mai neman ƙaramar hukuma a Mai'adua, mu sake gayyato shi ya sake shigowa wannan zaure, wataƙila lokacin sun ba shi dama ta takara ko kuma wani abu. Alhaji Umaru, sai kai ban kwana da masu kallon mu.
To jama'a, gaskiya na yi godiya. Saboda wannan shine karo na na farko na zuwa wannan rediyo and talabijin Salwa, amma akwai aminai na da dama da kuma yadda nake kallanta. To magana ta Allah, muna muku addu'a Allah ya ƙara inganta wannan gidan rediyo naku, Allah kuma ya ƙara baku haƙuri da mu 'yan siyasa.
Amin.
Tunda kamar da ka faɗa, na zo yau ina takara. To zan iya dawowa nan ina a ciyaman ko ina a ɗan takara, ko in zo in ce ma an sasanta, ko in zo in ce ma an yi zaɓe na ci ko an kada ni, kuma in sake zuwa da wani salon magana.
Na'am. To masu kallon mu duka duka a muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kamar kullum, sunana Rabiu M Yaro. Ni ne nake shirya muku shirin kuma nake kawo muku a wannan gidan rediyo talabijin na Salwa Rediyo a Talabijin. Kada ku manta kuna iya samun mu a www.salwaradioandtelevision.com.ng. Kuma a koda yaushe a shirye muke. Insha Allahu kuna iya samun mu a lambobinmu da ke yawo a kan akwatunan talabijin kamar yadda kuke gani. Ƙofa buɗe take ga kowa ya shigo wannan shiri mai farin jini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.